Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban ƙungiyar Lakurawa mai tsatsauran ra'ayi ta addini da aka gano da suna Amir Habib Tanje ya aike da saƙon gargaɗi mai tsauri ga shugaban 'yan fashin daji Bello. Lauya mai rajin kare hakkin bil'adama Abdu Bulama Bukarti ya bayyana cewa mayaƙan Lakurawa sun ƙwace aikin sarakunan gargajiya a yankunan jihar Kebbi, inda suke sasanta rikici tsakanin al'umma. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban ƙungiyar Lakurawa mai tsatsauran ra'ayi ta addini da aka gano da suna Amir Habib Tanje ya aike da saƙon gargaɗi mai tsauri ga shugaban 'yan fashin daji Bello Turji, inda ya nemi a daina duk wani aikin 'yan fashi da sauran aikata laifuka, ko kuma ƙungiyar Talakurawa za ta ɗauki mataki a kansa. Masani kan yaƙi da ta'addanci Zagazola Makama, wadda ya bayyana haka a shafinsa X a ranar Litinin da dare, ya ce Tanje yana shirin tura wakilai zuwa wurin Turji domin su gargaɗe shi kan ci gaba da ayyukansa da suka hada da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, kashe mutane da ma'aikatan tsaro da kuma satar shanu. Amir Habib, shugaban ƙungiyar Lakurawan yankin arewa maso yammacin Sokoto, ya aike da sako mai tauri ga shugaban Bello Turji. Makama ya rubuta a matsayin abun ban mamaki, yana cewa Amir Habib Tanje, shugaban ƙungiyar Lakurawa a yankin arewa maso yammacin Sokoto, ya aike da sako mai tauri ga shugaban 'yan fashin daji Bello Turji. Wani abun mamaki, Amir Habib Tanje, shugaba da ake ganin yana da tasiri a ƙungiyar Lakurawa a yankin arewa maso yammacin Sokoto, yana shirin aike da tawaga zuwa wurin shugaban 'yan fashi Bello Turji, inda ya nema ya daina aikata laifuka kwata-kwata. Kungiyar Lakurawa, wacce ita ce sabuwar ƙungiyar ta'addanci da taso a ƙasar, ana ganin ta ƙunshi mayaƙan 'yan tawaye daga ƙasashen yankin Sahel da suka hada da Jamhuriyar Nijar, Mali, Sudan, Libya, Burkina Faso da Najeriya. Rahotanni sun nuna cewa suna da alaka da ƙungiyar ISIS, kuma tuni suka mamaye ƙananan hukumomi guda biyar a jihar Sokoto, sannan suna ƙoƙarin faɗaɗa ayyukansu zuwa jihar Kebbi. A cewar rahotannin, a baya mutanen yankuna da abin ya shafa suka gayyace su domin su taimake su wajen yaki da 'yan fashi, amma bayan sun kori 'yan fashin, sai ƙungiyar ta Lakurawa ta kafa kanta ta hanyar kakkaɓa dokokin shari'ar Musulunci masu sauri, har ma suka fara zamanin gallazawa ta hanyar karɓan haraji da kuɗaɗen tara daga al'umma, tare da kashe makudan kuɗi domin jan hankalin matasa su shiga ƙungiyar ta'addancin. Lauya mai rajin kare haƙƙin ɗan Adam Abdu Bulama Bukarti ya bayyana cewa mayaƙan Lakurawan sun ƙwace aikin sarakunan gargajiya a yankunan jihar Kebbi, inda suke sasanta rikici tsakanin al'umma. Abdu Bulama Bukarti ya bayyana cewa mayaƙan ƙasashen waje sun shafe sama da shekaru 6 a Najeriya kuma suna da haɗari. Ya bayyana cewa babu ƙaramar hukumar a jihar Kebbi da babu Lakurawa, inda ta karɓe iko a ƙauyuka da ke wajen hedikwatar ƙaramar hukumar. Da wuya ka iya yin tafiyar kilomita 5 ba tare da haɗu da su ba. Ya bayyana cewa duk da hakan ba su kai Boko Haram haɗari ba da barazanan kisa. Ya bayyana haka ne yayin hira da shi da aka yi a shirin Politics Today a tashar talabijin na Channel. Bukati ya ci gaba da cewa yanzu haka Lakurawa ke wa mazaunin waɗannan wuraren alkalanci. Idan mutane sun samu saɓani ko rikicin makauta, wurinsu ake kai kara, saboda sun haramtawa sarakunan gargajiya sanya baki duk rikici da aka kawo musu. Sarakuna ba su da zaɓi face su bi, saboda idan suka bijirewa umarni za su rasa ransu. Sun shigo idan makiyaya sun shigo gonakin manoma da dabbobi, wurin Lakurawa masu gonaki suke kai kara, su za su kira mutane su sasanta su kuma su sa a biya waɗanda aka yi barna diya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.